Kai da kake ustazun za ka auri mace, sai ka dubi nan da shekara 30 ya kake hasashen wannan za ta zama. Dole ne, don wannan yana daga abin da ustazai ba sa aunawa. Kullum abin da yake aunawa shine yanzu yake so ya aure ta, baya auna shi kanshi nan da shekara 5 yaya rayuwar shi za ta kasance, in ta kasance yaya ita kuma za ta kasance. Domin wallahi bari ku ji, matar Annabi tana da tasiri game da da'awar shi. Shi yasa kaga Annabi Nuhu ya sha wahala, wahala ƙwarai da gaske, saboda me? Matar shi kafira ce. Annabi Lut ya sha wahala saboda me? Matar shi kafira ce. Kun fahimta jama'a? Saboda yana gini ne suna warwarewa, yana gini suna warwarewa. Al'ummar da kake ƙoƙarin gina su, ko da babu wani na jininka da ke warwarewa, ya kake samun kanka balle akwai wani wanda yake warwarewa? Warwarewar da za a samu daga gidanka kai annabi ko mai wa'azi ta fi duk wata warwarewa da za a kafa hujja da ita a matsayin shubuha. Ka faɗi kaza, sai a ce ku dubi matar shi ya take, ku dubi 'ya'yan shi yaya suke, ku dubi nashi wane yaya yake. Saboda haka ku kiyaye jama'a, mas'uliya ce mai girma ga duk wanda ya san zai faɗa, ya auna tukuna ya gani shin yana aikata wannan abin ko baya aikatawa. In ba haka ba, ƙarin matsala ne a kan shi, domin a lokacin da ya san ayar shi kaɗai, matsalar ita ce dole ya aikata. Daga lokacin da ya fito ya ce jama'a ku yi, to daga lokacin matsalar kuma ta ƙaru. Shine yanzu idan bai aikata ba, bayan tuhumar shi da za a yi da rashin aiki da sani, za kuma ainihin tuhumce shi da ha'intar al'ummar musulmi. Tambayar ita ce, abin da yake cewa a yi, in alheri ne me yasa bai ba? Idan sharri ne me yasa yake aikata alheri yake umarnin mutane da sharri? Shi yasa yadda mutane suke tunanin wa'azi romo ne, wallahi tallahi ba romo ba ne. Za ka zo ka ji malaman salaf, akwai malamin da wani lokacin in ya zauna zai fara karatu ɗib sai ɗinke sai shiru. In aka matsa mishi sai ya ɓarke da kuka, duk majalisin sai ya ɓarke da kuka, sai a addu'a sai a watse. In ya dawo aka tambaye shi me yasa, sai ya ce wallahi yana auna abubuwan da yake faɗe ne, shin yana iya aikata su duka? Shine yau ya ɗaukar wa kanshi hutu don ya rage. Za ku zo ku ji, za mu karanta a nan, malami ya zo ya zauna a majalisi, aka yi aka yi ya shiru, can sai ya barke da kuka, kowa ma sai ya barke da kuka. A yanzu mutane gani suke wa'azi abu ne mai daɗi, wata nakiya ce mai zaƙi. Wallahi mas'uliya ce mai girma a kanka. Za ka ji daga cikin malaman salaf ya ce wallahi shi ba don wasu ayoyi da ke cewa in ka sani dole ka sanar ba, ya ce wallahi ba abin da yake kyama irin wa'azi. Saboda duk sanda ka yi wa'azi ka ƙara wa kanka matsala ne akan wadda kake a kai da. Wadda kake a kai da shine ka sani ba ka yi aiki da abin ba. To yanzu ka sani ba ka yi aiki da abin ba, kuma kana cewa wani yayi. To tambayar ita ce, wai abin da ka ce mai yayi alheri ne? In ka ce sai a ce dan me ba kai ba. Idan ka ce sharri ne, sai a ce dan me kake aikata alheri kai kana umarnin wasu da sharri tunda ba ka yi. Saboda haka mas'uliya ce mai girma. A ta'muruna nasa bilbirri, yanzu kwa rinka umarnin mutane da alheri da musulunci da kyawawan ayyuka, watan sauna anfusakum, amma kuna watsi da kanku, ba kwa umarnin kanku. Wa antum tatluna alkitaba, a halin kuna karanta littafin Allah. Afala ta'qiluna, jama'a ba ku da hankali ne? Wannan aya al-Imam al-Qurtubi ya ce fihi tis'u masail, akwai mas'aloli tara a kanta. Mas'alar farko ya ce al'ula qawluhu ta'ala ata'muruna an-nasa bil birr, hadha istifhamun ma'anahu tawbih. Kai wai kana jin wannan tambaya ce? Ka ji an ce ata'muruna an-nasa bil birr, kuna umarnin mutane da kyakkyawa a halin kuna aikata wani abu, ba ku da hankali ne? Kai ka ɗauka tambaya ce? Sai Allah, sai malam ya ce gwasale ka ake in kai ne malamin, in kai ne wanda wannan ayat ta ci ka, Allah ya gwale ka ne, Allah ya gwasale ka ne.
Wal muradu fi qawli ahli ta'wil, malamai suka ce ulama'ul yahud. Asalin ita ayar ta sauka ne ga malaman Yahudawa, amma ina ƙara nuna mana ƙur'ani gaba ɗayan shi in ya sauka ne don mushrikan Makka, in ƙur'ani gaba ɗayan shi ya sauka ne don malaman Yahudawa, to ana nufin har da mushrikan kowane gari, ana nufin har da malaman kowane addini.